Abin ya zama tamkar ruwan dare, da zarar mutum ya ji cikinsa na ciwo, sai a ce ulcer ce. Dalilin haka, a cikin wannan bidiyo zan yi bayani menene ulcer, me ke janyo ta, waɗanne ne alamominta, da kuma manya-manyan ababe da ke ƙara haɗarin kamuwa da ita ulcer, sannan kuma ta wace hanya ne ake ganewa a tabbatar da cewa mutum yana da ulcer. Ka kasance da wannan bidiyo domin sanin dukkan waɗannan. Ulcer rauni ne a ciki ko farkon ƙaramin hanji. Cikin mutum na samar da acid da enzymes wanda ke taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cuta da kuma narka abinci. Waɗannan acids da enzymes ɗin na iya raunata fatar ciki idan suka samu kusanci da ita. Ulcer na faruwa a lokacin da aka samu rashin daidaito tsakanin ababen da ka iya raunata fatar cikin, irin su hydrochloric acid, pepsin, bile da kuma ƙwayar cuta Helicobacter pylori, da kuma ababen da ke ba fatar cikin kariya irin su prostaglandins, nitric oxide, bicarbonate da gastric mucosal membrane wa cikin, da kuma tasirin garkuwar jiki da fatar cikin gare ta. Babbar alama ta farko da ke bayyana bayan peptic ulcer ta kama mutum shine epigastric pain. Wannan ciwon ciki ne daga sama kafin zuwa ƙirji mai ƙuna, sai tashin zuciya, amai, yin bayan gari mai duhu ko tare da jini, yin amai da jini, ƙwarnafi, kasala da kuma rama. Bayan waɗancan ababe da ka iya raunata fatar ciki, akwai waɗansu ababen da ke ƙara haɗarin kamuwa da peptic ulcer. Waɗannan ababe su ne: matsanancin shan giya, shan magunguna da ke hana zogi ko kashe zafin ciwo irin su ibuprofen, diclofenac, aspirin akai-akai, matsanancin rashin lafiya, marar lafiyan da ake yi wa treatment da radiation, da kuma wani nau'in kansa da ake kira Zollinger-Ellison syndrome. Ana iya tabbatar da ulcer ta kama mutum ta hanyoyi guda uku. Na farko, upper endoscopy; na biyu, Helicobacter pylori test; na uku, upper GI series.